Bismillahirrahmanirrahim. Almuzari'u wa himarul miskin. Manomi da kuma jaki miskin. Labarin wani manomi da kuma jaki. Kana hunaka rajulun yud'a Mansuran. An yi wani mutumi ana kiransa Mansur. Yamtaliku mazra'atan sagiratan yazra'u fiha al-khadarawat wal fawakiha. Ya mallaki gona ko kuma yana da wata gona ‘yar ƙarama, kuma sannan yana shuka korayen itatuwa a cikinta, wato kamar su salak da tumatir da albasa, kabeji da sauransu, wal fawakiha da kuma kayan marmari. Wa kana ma'arufan bijaudati mahsulihi, wato an san shi, an san wannan Mansur ɗin ya shahara da kayansa yana da kyau, wato kayansa da yake nomawa suna da kyau na kayan marmari da kuma kayan wannan kayan miya. Nan kana hunaka rajulun yud'a Mansuran, wani mutumi ana kiran shi da Mansur, yamtalikul mazra'a, ya mallaki mazra'a, shine mazra'a shine inda ake shuka, sagiratan ‘yar ƙarama, yazra'u fiha yana shukawa a cikinta, alkhadarawat wal fawakih, yana shuka korayen kaya da kuma wannan kayan marmari. Daman khadarawat su ne dangin tumatir, albasa da sauransu. Fawakih su kuma dangin lemo, ayaba, abarba da sauransu. Sai wa kana ma'arufan bijaudati mahsulihi, wato an san shi da kayansa da yake saidawa suna da kyau, kayansa da yake nomawa kai, kayansa da yake nomawa waɗannan khadarawat ɗin to suna da kyau da kuma fawakiha ɗin nan. Ga shi nan yana ba wa gonarsa ruwa, kun ga kayan nan, kun ga kabeji nan da su karas da su inabi duk ga su nan. Dama an ce kuma yana shuka kayan marmari da kuma kayan wannan koraye. Sai kuma kana Mansurun yastaiqizu qabla al-fajr, wato Mansur ya kasance yana tashi kafin a yi sallar wannan asuba, kafin sallar asuba yake tashi. Yasqi zar'a, yana ba wa shukan nan ruwa, wato shukokinsa da yake yi na kayan miya da kuma kayan marmari, yana zuba musu ruwa, yana musu ban ruwa. Wa yunaqqil arda, kuma yana gyara ƙasar, wato yana tsitstsince wannan shukoki waɗanda ba su da amfani, yana tsaftace ƙasar saboda shukarsa ta yi kyau. Wa ya'malu tulan nahar bi ta'abin kabirin, yana aiki wuni cir tare da gajiya mai girma, wato yana gajiya sosai wajen aikin nasa tunda shi shi kaɗai ne, ba shi da mataimaki sai Allah. Wa min shiddati ta'ab, saboda tsabar gajiya, saboda tsananin gajiyar da yayi da yake yi yau da kullum, saqata Mansurun maridan, Mansur sai ya wannan fara rashin lafiya, yawwa ya fara rashin lafiya. Faqarrara an yashtariya himaran liyusa'idahu fil amal, sai ya yanke hukunci. Faqarrara, qarar shine yanke hukunci, faqarrara an yashtariya, yashtari kuma shine ya siya ko, faqarrara an yashtari, sai ya yanke hukuncin ya siyi himaran shine jaki, liyusa'idahu domin ya riƙa taimaka masa fil amal a aiki. Gashi nan kun ga yadda yayi rashin lafiya, gashi nan akan gado, nan kuma gashi inda ya je kasuwa ya siyo jaki. Fariha Mansurun wa zawjatuhu bil himar, wato Mansur ya yi murna da shi da matarsa da wannan jaki da ya siyo, ya yi murna ƙwarai da gaske. Wa kana al-himaru yanamu fi hadhiratihi, wannan jakin ya kasance yana bacci a inda aka tanada na dabbobi, wato wannan inda ake ajiye su, a yi rumfa, a yi ƙofa wurin ajiye dabbobi dai kun sani. Wa ya'kulu sha'ir, yana cin sha'ir, wal barsim Wannan sha'ir ɗin wannan ƙwaya ce, wannan ina ga ni dai ban san fassararta ba da Hausa. Sannan kuma wal barsim, da kuma barsim, wannan abinci ne na dabbobi. Wa ya'malu bi nishaɗin wa jiddin, yana aiki ƙwarai da gaske tare da nishaɗi. Walakinna Mansuran alƙa kullal amali alal himar, wato Mansur kuma da ya ga ya samu mataimaki sai ya bar mai dukkanin aikin da yake yi. Walakinna Mansuran, sai dai shi fa Mansur, alƙa kullal amali, wato ya danƙa wa wannan jakin dukkanin aikin da yake yi. Faja'alahu ya'malu tiwalal yaumi duna raha, ya bar shi yana ta aiki wuni guda cir ba tare da hutu ba. Idan ya fara aiki bai san ya bar jakin nan ya huta ba. Wa fi yaumin akhar, a wata rana, ta'iba alhimaru kathiran, jaki fa ya gaji sosai. Ta'iba shine ya gaji, himar kuma jaki, kathiran sosai. Wa jalasa ala al-ard, sai ya zauna a ƙasa. Wa rafada an yaquma, sai ya ƙi tashi. Aka yi ya tashi, ya ƙi tashi. Walan yanfa ma'ahu ad-darbu aw al-ghadab, wato wannan mai jakin da ya zo ya tashe sa ya yi amfani da duka wajen ya tashi jakin nan da fushi, amma ina, jakin nan ƙemadagai ya ƙi tashi. Ga shi nan kun gan shi nan a kwancen, ga kuma Mansur ɗin nan yana fushi. Ada Mansurun ila baitihi ghadiban wa hazinan, Mansur ya dawo gidansa yana mai baƙin ciki da ɓacin rai. Fahaddathathu zawjatuhu bilutfin ƙa'ilatan, wato sai matarsa sai ta faɗa masa cikin taushin murya, ta ce masa: Laqad at'abtahu wa zalamtahu, fa kullu man ya'mal yahtaju ila raha. Sai ta ce masa: Laqad at'abtahu, wato ka gajiyar da wannan jakin, wa zalamtahu, kuma sannan ka cuce shi. Fa kullu man ya'malu, dukkanin wani wanda yake aiki, yahtaju, yana buƙata, ila raha, yana buƙatar hutu. Yahtaju shine yana buƙata, arraha kuma hutu. Fi sabahil yawmi tali, wato a ranar washegari, kun ga bayan jaki ya ƙi aiki kenan, to washegarin ranar, istaiqaza Mansurun wa ra'a himarahu yal'abu ma'a baqiyatil hayawanat. Mansur ya tashi sai ya ga wannan jaki yana ta wasa da sauran dabbobi. Farakida ilaihi, sai ya sauri zuwa gare shi, ya gudu zuwa wajen jakin nan saboda ya gan shi yana ta wasa. Wa qaddama lahu at-ta'ama wal ma', daman kuma matar shi kun ga ta mai nasiha jiya, ta ce masa ka zalunce shi, ka gajiyar da shi, to shine ya kawo masa, qaddama lahu at-ta'am, ya kawo masa da abinci, wal ma', da kuma ruwan sha. Wa qata ala nafsihi ahdan alla yut'ibahu marratan ukhra, sai ya ɗauki alƙawarin cewa insha Allah ba zai ƙara gajiyar da wannan jakin ba, ba zai ƙara gajiyar da shi ba. Wa an yurihahu ba'da kulli amal, kuma sannan zai riƙa barin shi ya huta, zai riƙa hutar da shi duk wani aiki da ya masa, in ya masa aiki zai bar shi ya huta. Kun gan shi nan ya kawo masa abinci, ya kawo masa ruwa. Yawwa. Wa hakaza ta'allama Mansurun darsan muhimman, haka nan kuma Mansur ya koyi wani darasi mai mahimmanci, wato annar rifiqa wal adla asasun najah, wato rifiqa shine tausasa, tassausan hali, bi a hankali, wal adla da kuma wannan adalci, asasun najah, su ne tushe na nasara. Wa anna kulla man ya'mal bi ikhlasin yastahiqqu ar-rahata wat-taqdir, wato dukkanin wanda yake aiki da ikhlasi to ya cancanci hutu da kuma girmamawa. At-taqdir shine girmamawa, shi kuma ar-raha shine hutu. Al'ibra, abin da za mu ɗauki darasi akan wannan labarin shine man la yarham la yurham, dukkanin wanda baya jin ƙai, To shi ma ba za a ji ƙansa ba. Wa birrifiqi tadumu ni'am, kuma tare da tausasawa da bi a hankali shine zai saka ni'ima ta dawwama. To ga shi nan wannan labari na Mansur a nan ne ya zo ƙarshe. A nan gurin duk wanda ya ga wata kalma wadda bai sani ba yana buƙatar ƙarin bayaninta, to sai ya rubuto ta ya tambaya, ya ce kalma kaza ban gane ba, me take nufi? Yawwa, ga shi nan labarin Mansur. هكذا انتهت القصة. سنلتقي إن شاء الله في قصة جديدة إن شاء الله.